Wani malami, wani failasuf ne yake cewa idza ra'aita al-insana aw idza ra'aita shakhsan, idza ra'aita insanan aw shakhsan ya'shaqu al-wahdata fa'lam annahu tahammala akthar min al-lazim. Yace duk lokacin da kaga mutum ya koma shi kadai ya laɓe yana zaune yana ta tunanin duniya, bai cika faɗa ma mutane ba, yace to ka tabbata wannan mutum an yi mai abubuwa masu ciwo cikin rayuwa waɗanda da kyar ya iya sifortansu. To sai ya buƙaci bari ya koma gehe guda shi kaɗai ya zauna. To sai ka ga yawancin mutanenmu wanda suke cikin unguwanni, sai ka ga wani ya sai da gida na cikin unguwar da yake ga jama'a, ga harkoki, ga masallaci, ga makaranta, sai ka ga ya koma can bayan gari ya yi gini. Inda wani zai ta yi ziyarce shi ya tambaye shi, to kai wani kana cikin mutane ka baro, sai ka ji ya ce a ai yanzu ma ni samun kwanciyar hankali. Kenan hadar rajul tahammala akthar min lazim. Allah ya kiyaye. Malam ya ce bayyuwa ka samu ɗan adam wanda bai da wani aibi. Mu dukan mu nan ba su aibi ne, mu dukan muna da wasu matsaloli da aka kuka da su. Ya ce inda za ka cewa kai ba za ka mu'amala da kowa ba, duk wanda yake da aibi, malam ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba ka samu aboki duniya, ba zai taɓa yiwuwa ba ka samu abokin zama wanda zai kawo maka kwanciyar hankali cikin rayuwarka. Saboda wanda kake so ka yi mu'amala da shi, kai kana son wanda bai da matsala ko guda. Sai ka ji wai mutum zai arme cewa a nemo mai yarinyar da bata da laihi ko guda. A babu ita, sai dai ka yi haƙuri dai ka zauna hakan. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne za a sami ɗan adam yana da matsala waje kaza, amma kuma yana da kirki waje kaza. To su ne za a aunawa sai a ga wani yahi yawa. Shine adalci. Amma yau mutanenmu kuma abin da ake riƙewa shine wato lalal abu. In alkhairi ka shekara 1000 kana alkhairi ba ruwan kowa da kai, amma da za ka yi wani abu da bai kamata ba, to a wannan lokaci wato Facebook da Twitter da sauransu sai sun ga baki yaɗawa za a yi, kai ba ku ji kaza ba, ba ku ji kaza ba, wane ne kaza. To ka gani, shi yasa Laraba suke cewa annaba usayye sari'ul wusul. Shi lalan labari ya yi komi saurin tahiya. Inda za ka yi alkhairi babu wanda zai yi, ka gina masallaci babu wanda ya san da kai, ka zo ka gina makaranta babu wanda ya san da kai, ka karantar da mutane babu wanda ya san da kai. Amma radda za ka yi wani abu kaɗan, to sai ka ga duniya kowa an san da kai. Kai wane shi ina ne yake, wace unguwa yake, a waje kaza yake, shikenan an san ka. Malam ya ce lamba ta 24, in muna so mu samu rayuwa alhayatu sa'ida, ya ce alayka bi kathrati du'a wal fa'l wa husnir raja wa la tay'as mahma azuma al bala washtadda dhulma wa kathura al a'da fa innal amra bi yadi rabbil ardi was sama. Allahu akbar. Malam ya ce in kana son rayuwarka ta yi kyau, ka zama mai nasara cikin rayuwa, ya ce ka yawaita addu'a. Addu'a dai mun yi bayani dai akan ta kwanakin baya, ba sai na tsawaita ba nan. In kana son rayuwarka ta yi kyau, ka yawaita addu'a kullum. Wallahi al'azim ba zai taɓa yiwuwa ba wanda yau yake zama ya yi ta addu'a da wanda bai addu'a a ce rayuwarsu ta zama ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda yake addu'a lokaci zuwa lokaci ya tashi ya roƙi Allah, to insha Allahu za ka samu duk cikin abin da ya shiga sai Allah ya kama ci gaba. Wanda kuma bai da ƙoƙarin addu'a sai ga kullum cikin matsala yake. Ga abu kana so kuma sai ka samu, amma babu albarka. Mutum zai yi ta cewa kai shi dai baka dai ka so yana cikin ran shi, kuma baka ɗin ta samu kuma ka yi ta shumi, ka rasa yadda za ka yi kai kunci ne. Wani kuma ya roƙa ya roƙa kuma bai samu baka ɗin ba, Allah ya kame shi abin da ya baka ɗin. Nawa an ka yi, nawa aka yi. To da haka jama'a mu mai da hankali. Mala ya ce ka yawaita addu'a, ya ce da kuma aikata alkhairi da son alkhairi ga mutane. Bai yiwa a ce kai kana son mutane su yi ta faɗa cikin ramin mugunta kuma kai a ce kai ka tsallake, ba zai yiwa ba. Sa'an nan kuma ka zama mai buri na ƙwarai, wanda kai kullum burinka da yake cikin zuciya na alkhairi ne, a samu ci gaba ta hanyar ka, al'umma ta samu ci gaba. Ba wai kai burinka ya zan yi in karawa ne, ya zan yi in lalata mai kai ya kai inda ya kaso, don in ya kai inda ya kaso nan mun shiga uku. Wagaya maka sau da yawa shine tunaninmu. Sa'annan kuma malam yake cewa kada ka yanke tsammani duk yadda ka faɗa cikin wahala, duk bala'in da zaka shiga.
Wallahi kada ka yanke tsammani, ka sa insha Allahu inna nasrallahi qarib, taimakon Allah yana nan kusa. Sa'an nan malam ya ce duk yadda duhu ya yi ma yawa akan hanyarka ko kuma zaluncin mutane ya maka yawa suka gewaye ka, malam ya ce kada ka yanke tsammani. Ya ce kuma duk yadda makiya wa kathratul a'da, malam ya ce duk yadda makiya suka yi, kullum ina maimaita muna jama'a, shi wanga littahi mun sa shi ne saboda ya zama muna kaman gid, kamar abin da za mu yi gidan rayuwarmu, mu tsara rayuwarmu ta yi kyau. Shi zai ko kai littafin ga zai kai ma inda in kai nisa ciki ma ba da kowa ma za ka yadda ba ma. An wuce wannan lokaci jama'a, an wuce. Yanzu kawai ka tsinci mutum ka ɗauke shi, wani zo ka ga gidana, zo ka ga wajen aiki na, ga abin da nake samu. A'a, an wuce wannan. Da ne aka haka nan da amana, akwai amana sosai. Tunda yanzu ya kai in mutum zai kai maka hari sai ya zama maka kaman bawa, ya bi ka. Kai kuma ga lokacin dama an ce idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununu, in mutum ya zan mugun mutum lala sai ya ga kowa ma lala ne. To bil aks, in ya zan na kirki sai ga wallahi kowa ma na kirki ne. To kai ga zuciyarka baka da mugunta kenan. Ka haɗu da wani ya ce wani ina so in zauna tare da kai, me za ka yi? Kama shi za ka yi ka kai shi duk abin hanyoyin da duk kake bi kana dan samun alkhairi, sai ka nuna musu duk kaga ga abin da nake yi, ga abin da nake samu ga. To wanga lokaci in ka yi sake ka yi shi baka da bambanci da wanda ya ɗauki yuka mai kai ya caka ma ciki ne, ka halaka kanka. Alaka ka da mutum kana da harka da shi, ku tai ku an gama, kowa ya kama hanyar shi ya tai zuwa harkoki ne. Sai radda ka bukatai kana da wani aiki yayi ayi shinga nawa na wani zaka min kaza, kai ka biya shi yayi maka ita tayya ya kare. Saboda lokacin ne ya zo da haka kenan mu kiyaye. Shi yasa wannan littafi jama'a mu kiyaye duk abubuwan da shi malam ya kawo, ba ya kasu ba ne an tsarike sudufa kawai sun zo mai ga kai, a'a ya gayi tun da farko mun karanta bayanan shi, ya ce wasu abubuwa da kai ne shi ya faɗa cikin su. Shi yasa so da yawa in ya kawo wani abu sai ce to shi ma wani lokaci ga abin da ya same shi ciki, amma ga hanyoyin da ya bi ya samu sauƙi. Kenan mu ma za mu bi irin waɗannan hanyoyin, tunda duk ga matsaloli da ake gani, wani sai a jera matsala 10, kusan guda 7 ma duk ya gansu ma, kuma yanzu haka kila wani yana ciki. To menene mahita? To kun ga malam yana kamuna mafita ciki, Allah ya saka mishi da alkhairi. To ya ce saboda mi in makiya su yi maka yawa, ya ce kamar da al'amari ga Allah, ya ce saboda al'amarin su, al'amarin gabaki ɗaya yana ga ubangijin sammai da kasai gabaki ɗaya, shi ke juya al'amura, ba su suke juyawa ba. Ka san Allah shi yake juya al'amura daban-daban. Yarinya ta zo ta yi aure nan duka ba ta wuce 18 ba haka, wanda ya aure ta sai ta yi Amerika. Da ya zo Amerika bayan dozan ne sai an ka ce kuma ta aihu, ya za a hankali ya karɓa? To sai ka san mutane jahilci ya yi yawa, ana neman a jingina mai wanda bai nan shekara 2. Jama'a wani irin zalunci ne wanga? To su yan uwanta sun ka kahe suka ce su wallahi ba su santa da wani hitabu wani kaza kaza. To abun mamaki ita sai ta ce musu dibi, bayan tonton shi wancan mutum da yake Amerika kawun shi ya zo ya ce yana so ya ji yana an kai, ya ce mata gaya min gaskiya, zan bi hanyoyin da za bi, in ma za a gyara to zan yi ruwa in yi tsaki in sa dole a gyara wanga al'amari. Sai ta ce to wani ni ba ma shi ba ni, ta ce ita ba ta ma buƙata a gyara, tunda baiwa ta yi tafka wanga kuskure ta zo cikin famin su ta zamna, babban fami ne. Ta ce famin ku fami ne mai daraja. Ta ce to amma abin da ya ban mamaki, sai ta ce ita wa fi sabilillahi lalata ta yi ta samu wanga ciki. Ta ce to ko da wani lokaci, ta ce sai da ta je ta yi allura wagga wadda ga hana ɗauki ciki, wadda mace ba ta ɗaukan ciki, ta shekara 3 ta yi. Ta ce sannan kuma tana shan ƙwayoyi, tana shan kini wanda za su sa kamar ko da ta ɗauki cikin sai cikin ya zube. Ta ce wallahi wani abu da ya faru, tunda wanda ya ɗauki ya yi abun gan yaron ya uwarta ce, ta ga abun ga idonta. Ta ce wallahi, ta ce yaron ko da ya fito cikin ciki, cikin hannun shi ta ce akwai ƙwayoyin magani, kini wanga da take sha, da ta yi ta sha, ya yi talakewa cikin hannun yaro har ya yi kwanjele haka cikin hannun yaro, ga kininuwan nan. Ka dibi ishara da Allah ya musu.
To shi da kawun mutum ya ja sai ya tsorace. To shi ne yake cewa shi in ba don ya zo ya fallasa famin nan nasu ba, ya ce wanga bai kamata ya a gudo shi tele saboda ya zamo darasi ga matan da suke yin haka. To sai ga kuma ya kai haka, ita an fallasa ta, an ɓata famin nasu. To kenan shi al'amari kullum ga hannun Allah yake, kawai ka bar ma Allah. Allah shine zai yi jeran komi, amma bi shart ka bar komai cikin hannun Allah. Bai yiwa ka zo ka ɗauka ka ba mu wani boka ka ce kana so Allah ya maka magani. Bai yiwa jama'a, ka lalata. Abu na 25, malami ce shawara ta 25 in muna son mu.